Ba mu da hutu, mu kowa saba mai muke yi, shi ma saba mana yake. Kuma Allah ya gaya mana wa in tuti akthara man fil ardi yudilluka an sabilillah. In ka biye ma mafi yawan mutanen duniya wanda suke kan ƙasa, batar da kai za su yi daga hanyar Allah. Kaga mai hankali fa yanzu fa zai fahimci aiki ne akan shi fa. Ba hutu, ba hutu. Shi yasa tafiyan mu ba ta kusa da tafiyan mumayyi'a. Mumayyi'a ba sa son daɗin ji, ba su jin daɗin irin wannan wa'azin. Mumayyi'a wasu mutane ne cikin masu idda'in salafiya, amma ba sa son ana tamyizi su kuma. A rurrufa, a rurrufa. Su sun kira wannan rurrufawan hikima, mu mun kira wannan rurrufawan tamyi'i. To ya za a yi a gane wanda ya gaskiya? To sai an koma cikin nususun musulmin farko. To a nan za a gano wane ne ke da gaskiya, tamyi'i ko hikima, wanne ne cikin biyun nan ke da gaskiyan sunan shi. To mu ko muna gani in ba an rabe ba, tamyi'i wato aikin hawainiya shine kawai mafi sauƙi. Aikin hawainiya shine tamyi'i, nokewa. Su yi ta nan, su yi ta nan, su noke ta nan, su noke ta can, wai kada a yi saɓani. To wanda ko ya fahimci wannan hanyar, kana saɓa ma mutum ne fa guda 72 kai kaɗai. Ai aikin da yawa. Saɓa ma mutum 72 aikin ba na wasa ba ne, sai da neman taimakon Allah. Amma kai kaɗai ba za ka iya ba, sai ka nemi taimakon Allah. Mace ko namiji sai mun nemi taimakon Allah. To yanzu tunda mun gano yadda al'amarin yake, gashi mun shigo cikin gida, mun kasu kashi 72, kuma guda ɗaya muke so mu riƙe. To yanzu a nan aikin mu yake. Kafin mu shiga cikin wannan gaban, mu koma mu ji maganan da Abdullahi ɗan Mas'ud ya faɗa. Ya gaya mana Annabi sallallahu alaihi wasallama ya zana layi a ƙasa, sai ya ce wannan shine hanya, wannan ita ce hanya ta. Sai ya zana wa khatta khututan an yaminihi, sannan kuma wa an shimalihi khututan, shi ma ya zana hagu da dama kaman kayan kifi. Sai ce wannan hanyar Allah kenan miƙaƙƙiya. Annabi ya nuna musu haka, ya ce yana da rai. Sai ya ce wannan kuma na gefe-gefen dama da hagu subul, su ne subul. Allah ya gaya mana a ƙur'ani, wala tattabi'us subula fatafarraqa bikum an sabili. Kar ku bi subul, irin waɗannan ƙananan hanyoyi, in kun bi za su hana raba ku daga hanya mai ƙaƙƙiya. Annabi sallallahu alaihi bai tsaya nan ba, sai ya ce wa ala kulli sabilin minha shaytanun yad'u ilaihi. Akan kowace hanya da kuke gani a nan akwai wani shaytani yana kira ku taho wannan hanya, ku taho wannan hanya. Ɗariƙun sufiya gaba ɗaya sun ce guda 313 ko ma me suka ce uhu. Dukkanin hanyoyin nan zaka ji akwai wani mai kira akan hanya, suna kira zo ka bi wannan ɗariƙa kaza, ɗariƙan shehi kaza, ɗariƙan shehi kaza. Shi'o'i da karkasuwansu su ma duka zaka ji kowa na kira zo wannan hanyar, shi'a kaza, shi'a fulan, shi'a fulan, domin a nuna ma matsayin wani ka bi shi. In ka dawo 'yan ahlul ahwa'i wanda suke kafa ƙungiyoyi, suna ta kakkafawa, su ce ƙungiyarmu taho, muna da alarammomi guda kaza, muna da mahaddata, muna da masu karatu matakin ƙasa, muna da na jiha, muna da na kaza. Tamu in ka shigo ka tsira, domin za ka samu security, ka yi wa'azinka babu wada tallanta suke su ma.